Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Amriya Haɗabibiyar Aljana, wadda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ki daina motsawa, haba Zahra, idan ba kya jin bacci za ki iya tashin ki samu wani abin ki yi. Cewar Sarat cikin muryar bacci. Tana da gaskiya, Zahra ta kasa daina juyi bisa gado tun lokacin da suka kwanta. Ta ya za ta iya bacci bayan abin da ya faɗa mata? A lokacin shishshigin Sarat ne ya ƙwace ta, ta zo a daidai lokacin da Kamal ya ce yana son ya auri Zahra. Zahra ta ji kamar ta kurma ihu domin ya fitar da ita daga yanayin da take ciki. A lokacin ba ta san me za ta yi ba ko amsar da za ta ba shi. Juyawa ta yi ta yi tafiyarta ba tare da ta ce da shi komai ba, sai dai ko da suka koma ɗaki ta fara jin haushin kanta na ƙin tsayawa, domin akwai tambayoyi da dama da take son amsoshinsu. A lokacin hanyar daga lambun hotel ɗin zuwa ɗakin da suka ɗauka ba ƙaramin tsayi ya yi mata ba, domin ta san idanun Kamal na kanta, ga kuma tarin tambayoyin da Sarat take yi mata. Soyayya kuke? Amma munafuka ce ke Zahra, ba ni labari. Ta ya kuka fara soyayya? Stop please, Zahra ta faɗa da sa ran ko Zahra za ta yi shiru, amma kamar ta manta wace ce Sarat. Kin hana ni kutsa kai gurin boss, ashe ke da yayan shi kike soyayya. Amma kar ki damu, na fahimce ki, ba wanda zai iya tsallake charm ɗinsu. Abin mamakin yadda kika iya shiga wurin shi, duk da miskilancinsa. Come on Zara, faɗa mini meye sirrin. Haka Sarat ta yi ta maganganunta ba tare da Zahra ta tanka ta ba, dolenta ta yi shiru da ta gaji. Zahra na tunanin ma Sarat fushi ta yi, amma ita wannan ba shi ba ne a gabanta. Zahra, kina takura min, kin hana ni bacci. Sarat ta sake maimaitawa, alhali ita Zahra juya kwanciyarta ne ta yi wannan karon ba tare da ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Tashi Zahra ta yi daga kan gadon ta fito ta ƙofar bayan hotel ɗin, sanyin da ake ɗan rurawa ya mata daɗi, nadamar ƙin zuwa da ƙur'aninta take, domin ta lura lokaci ne mai kyau yanzu na karatu da nazari. Idan da ta yi hakan kuwa, da ta samu ɗan sauƙi har ta iya yanke shawara mai kyau, domin a halin yanzu a cikin confusion take. Ta yaya zai iya zuwa gabanta ya ce yana son ya aure ta, alhali ba su wani san juna ba? Wannan hujja ce da ke nuna ya ɗauke ta sakarya, yana tunanin za ta yarda da wannan shirmen, ita kuma yanzu take ƙara jin haushin kanta na da bata jefa masa wayar shi ba. Ke ma kin kasa baccin ko? Muryar Mr. Ammar ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Yana zaune bisa ɗaya daga bencinan da ke cikin lambun hotel ɗin, ta yi nisa sosai cikin tunani har ya sa bata lura da shi ba a wurin. Murmushi ta yi masa, amma babu tabbacin ya ga murmushin da yake akwai ɗan duhu a wurin. Ko za ki taya ni zama ne? Ya tambaye ta. Ba ta yi gardama ba, ta je ta zauna kusa da shi, hirar aiki suka fara, hakan ko ya sa ta ɗan manta halin da take ciki, shi ma haka domin ya nuna mata bayan wasu mintuna. Ban yi tunanin haka ba, amma hirar aiki da muke yi a wannan lokacin ya ɗan yaye min damuwar da nake ciki. Ni ma hakan, cewar Zahra. Da gaske? Ya faɗa. Wani abu na damun ki ne? Ba za ta iya faɗa masa abin da ke faruwa tsakaninta da ɗan uwansa ba. Dalilin burodana ne ko? Ya tambaye ta. Ta yaya ya sani? Yadda ta waro idanu cike da mamaki ne ya ba shi dariya, sai da ya yi dariya mai isassa kafin ya ce, Idan da kin ga yadda fuskarki ta yi, da sai cikinki ya yi ciwo don dariya. Ta yaya? Ta yaya aka yi ka san da wannan zancen? Shi ya faɗa min, ya faɗa da ɗan murmushi. Zahra ta rasa me za ta yi tsabar kunyarsa da ta kama ta. Ba ki da damuwa a kan wannan, ba zan takura wa rayuwarku ba, kawai dai kin ɗan tashi hankalinki ne. Shi kuwa burodana, wannan ne karon farko da na ga ya kula budurwa. Sunkuyar da kai kawai ta iya yi domin ba ta san amsar da za ta ba shi ba. Ya yi min bayanin shakkun da kike da game da gaskiyar abin da ya faɗa miki.
Ba wani ƙwararre ba ne shi a wannan fanni, amma ina tabbatar miki ba zai bayyana miki hakan ba idan ba gaske yake ba. Ban kuma ce ki yi saurin yarda da shi ba, ba tare da kin samar wa kanki amsoshin tambayoyinki ba. Ɗan uwana ne shi, amma ba hakan zai sa na bari ya cutar da ke ba. Idan akwai matsala, ni ne na farko da zan nesanta ki da shi. Ba fa soyayya muke ba, kuma ba ni da tabbacin irin hakan za ta faru a tsakaninmu. Dariya Mr. Ammar ya yi, "Ok? Kar dai ki tirsasa kanki kan abin da ba ki da ra'ayin shi, ki faɗa masa gaskiyar ba kya buƙatar kasancewa da shi, idan da gaske hakan ne a ranki. Matsalar ba wai Zahra ba ce, sai dai shi Kamal ɗin. Ba wai ba ta son shi ba ne, kawai ba ta san ko za ta iya yarda da shi ba ne. Ta shiga kai ƙas ba ta san ko za ta iya yarda da shi ba ne ta shiga kai ƙasa ko a'a. Tana tsoron shiga fagen da ba ta da masaniya. Ta fara soyayyar da za ta da ita tana da rauni a wannan fanni. Cin amana ko rabuwa ta bazata suna iya yi mata illar da za ta iya rasa ranta. Amma idan da gaske aurenta yake son yi, shin ya dace ta amince? Tana son amincewa domin addininta ya yi mata hani kan duk wata alaƙa da saurayi kafin aure. Idan da gaske yana son aurenta, kamata ya yi su samu lokaci su san juna kafin aure. Kar ki takura kanki, cewar Ammar. Har yanzu kina da lokaci a gabanki, ki yi abin da kike ganin daidai ne. Kar ki yi abubuwan da kika san za ki zo kina da na sani. Ni ga ni nan ban ma san ko zan iya auren matar da nake so ba, amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan yi iya ƙoƙari na ganin ban yi nadama ba a rayuwata. Kuma ko da wata rana ya tabbata na rasa ta, to zan san na fafata da iya jiki da ruhina a kanta. Zahra a ranta ta ce, mai yiwuwa wannan shi ne lokacin da za ta faɗa masa abin da ya faru, amma ko hakan zai canza wani abu? Ko ba komai ta samu salama da zuciyarta, amma ba ta tunanin zai fahimci zancen, ko kuma kamata ya ta ƙarfafa masa gwiwa wajen ganin ya dawo da masoyiyarsa. Mahaifiyata tana son na auri 'yar ƙawarta domin wani buri nasu na daban. Ban sani ba ko ya dace na shiga abin da babu ruwana, amma ina ganin rayuwarka ce, ya kamata ka yi faɗa domin wacce kake so, ka yi duk wani abin da ya dace na ganin ka dawo da ita. Na tabbatar ita ma abin da take so kenan. Murmushi ya yi, murmushin da bai kai zuciya ba. A halin yanzu ba wanda ta tsana kamata, ina ganin kawai tana cikin ɓacin rai ne, ban san komai ba game da hakan. Amma ina tunanin ba zai yiwu mu iya tsanar wanda muka ce muna so na tsawon shekaru ba, ko da wannan mutumin ya cutar da mu. Tana ƙoƙarin ta tilasta kanta ne a kan ta tsane ka domin yaye wa kanta damuwar da take ciki, amma ƙarya kawai take wa kanta. Ka yi faɗa kuma kar ka yi nadamar hakan, ka yi iya ƙoƙarinka na ganin ka shawo kan mahaifiyarka. Ka fahimtar da ita cewa kai ma cikakken mutum ne mai buri da ganin ya gina rayuwarsa mai kyau, domin kowace mahaifiya farin cikin ɗanta shi ne nata. Tana tunanin wacce ta zaɓa maka ita ta dace da kai, amma kai ma ka nuna mata ba ka yi zaɓen banza ba. Dukkanmu mutane ne kuma muna yin kuskure, don haka ka nuna mata ta yi kuskure, kuma auren da za ka yi rusa ka zai yi ba wai farin ciki ba. Ya saurari duk abin da ta faɗa, ɗagowa ya kalle ta bayan ta gama. Na yi mamaki. Wannan ne karo na farko da kika yi magana mai tsawo kuma babu gargada. Ina tunanin sai na shirya walima domin wannan, ya faɗa yana dariya. I knew that on the beyond your fragile and shy appearance hide a very thoughtful and intelligent woman. Na gode sosai da wannan shawarwarin naki, Zahra. Kina da gaskiya kuma zan yi iya ƙoƙari na ganin na yi yadda kika ce. I feel a lot better now. Sosai ba ta jin daɗin ganinsa a wannan yanayin. It is normal, ta ba shi amsa a taƙaice. Ya kamata mu je mu kwanta. Kar tashi da wuri ya yi wahala gobe. Ina so da an gama meeting ɗin za mu hau hanyar gida, don haka ku zama cikin shiri. Ok, Allah ya kai mu. Direct ɗaki ta koma ta tarar da Sarat sai baccin da take, ita kuwa sai da ta rage kayan jikinta domin ta ji daɗin baccin. Ba ta jima ba bacci ya ɗauke ta, ji ta yi kamar kwanan mintuna 5 ta yi kafin gari ya waye.
Kwaramniyar da Sarat ce ke yi ya tashe ta, tuni ita har ta shirya, ba ta yi mata magana ba. Kawai kallonta ta yi kafin ta fice daga ɗakin, da sauri ta tashi da shirya kafin ta yi latti. Ganin ba ta zo da kaya masu yawa ba, shirya su bai ɗau lokaci gare ta ba, wucewa ta yi ɗakin da suke mitin. Cikin sa'a kuwa ba ta rasa komai ba game da mitin ɗin. Hajiya Hassana da mijinta Alhaji Nuhu ba su kai da ƙarasowa ba, sai dai Mr. Ammar, Sarat da kuma Ibrahim sai da suka jira na kamar mintuna 30 kafin baƙin suka zo. Wannan karan Kamal yana nan kuma da shi aka yi mitin ɗin. Zahra iya ƙoƙarin da take ganin ba su haɗa idanu ba, shi kuwa akai-akai yana satan kallonta, amma ita ba ta yi gangancin haɗa ido da shi ba. Bayan baƙin sun tafi, Mr. Ammar ya ba su mintuna 20 don su shirya kayansu. Zahra kuwa daman a shirye take, don haka sai ta wuce direct cikin mota. "Baki jima ba," Mr. Ammar ya ce mata bayan ta shiga cikin motar. "Daman ba wasu kaya ba gare ni," Zahra ta ba shi amsa. "Ai da kin tafi tare da Kamal, har ya tafi mintuna 10 da suka wuce shi da Afnan." Ta so ta tsaya amma shi yana da ayyukan da zai yi can gida. "Ah, okay. Kin samu yin magana da shi da safe?" Tana shirin ba shi amsa sai ga Ibrahim ya zo da kullum fuskarsa ɗauke da murmushi. "Wai me Sarah take yi ne?" Mr. Ammar ya tambaye ta. "Mai yiwuwa ba ta ƙarasa shiryawa ba ne, bari na je na dubo ta." "No, kar ki damu, bari na je na yi mata magana. Ɓata lokacin ya isa haka." Zahra ba ta tunanin hakan tunani ne mai kyau, amma ba ta da wani excuse da za ta hana shi tafiya. Bayan Mr. Ammar ya tafi, Ibrahim ya shiga motar ya zauna mazaunin gaba. Bayan sun gaisa ya ce, "In tambaye ki," ya faɗa tare da juyowa yana fuskantar Zahra. "Ina jin ka." "Ƙawarki tana da saurayi?" "Wa? Sarat?" "Eh." Gaskiya ban sani ba, don ba ma irin wannan zancen da ita, amma za ka iya tambayar ta. No. Ba na tunanin zan iya yi mata wannan maganar. Please ke ma kar ki mata, okay? Kar ka damu. A ɓangaren Ammar kuwa, da sauri ya shiga cikin hotel ɗin da ya ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta taso da sauri ta tarbe shi. "Ka yi mantuwa ne, Mr. Ammar?" "No madam, kar ki damu, just na zo duba abin da ma'aikaciya ta ce ke yi." "Okay, ko na sa ɗaya daga cikin mutanenmu ya raka ka idan kana so." "A'a, ba na buƙata, ba zan ɗauki lokaci ba." "Okay, a fito lafiya." Murmushi ya mata sannan ya shiga lifta. Ɗakin da Sarat ɗin suke yana saman nashi ne, zuwa ya ƙwanƙwasa. "Sarat, ke kaɗai fa muke jira." Shiru, bai ji amsa ba. Ci gaba da ƙwanƙwasawa har ya fara gajiya, amma bata buɗe ba. Lambar ta ya kira ya ji a kashe, har yana shirin juyawa ya koma wajen ma'aikatan ya ji an buɗe ƙofar. Sarat ce gabansa, daga ita sai rigar bacci wacce daga ita da babu duk ɗaya. Kasa motsawa Ammar ya yi, haka kuma ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Kamar raƙumi da akala ta janyo shi zuwa cikin ɗakin tare da rufe ƙofa. Tura shi ta yi jikin bango ta wani shige jikin shi, hakan babu kyau. Ka kuma ci amanar Salma, wani ɓangare na zuciyarsa ne ke yi masa gargaɗi. Kar ka damu, ai ka wahala Ammar, kuma Salma ba ta buƙatar ka yanzu. Ɗayan ɓangare na zuciyarsa marar kyau ya shiga ingiza shi. Haka ɓangarorin biyu na zuciyarsa suka shiga dambe, a yayin da ita kuma Sarat ba ta yi magana ba, ta shiga sumbatar shi a wuyansa, a ƙirjinsa, a cikinsa, a ko'ina na jikinsa. Jin hannayenta yake na yi masa yawo ko'ina a jiki. Ya yi iya ƙoƙarinsa ganin ya bar ɗakin, amma sha'awarta ta baibaye shi. "Stop Sarat, ya kamata mu tafi." Ya haɗa iya kuzarinsa wajen faɗar kalmomin nan, ita kuma kamar ya tunzura ta, ta yage rigar da ke jikinta, sai ga ta ta koma babu komai jikinta. Hakan kuwa da ta yi ya yi tasiri gare shi, bai yi wata wata ba ya tura ta bisa gado tare da haye ruwan cikinta. Daga nan mai aukuwa ta auku. A ɓangaren su Zahra kuwa, awa ɗaya fa kenan Mr. Ammar bai dawo ba. Gaskiya akwai abin da ke faruwa, cewar Ibrahim yana ta ƙoƙarin kiran ogansu, amma tana ta ringing ba a ɗauka ba. "Oho, kin gan shi nan ma," ya faɗa lokacin da ya hango Mr. Ammar ɗin. Ta windo Zahra ta hango shi ɗauke da akwatunan Sarat. Saka su ya yi a boot kafin ya zagayo ya shiga motar tare da ce musu, "Tana gyaran kayanta ne, shine na tsaya taya ta don ta yi sauri. Ga ta nan zuwa." "Ah, mun yi tunanin ko wani abin ne ya faru." "Wani abu kamar me?" Mr. Ammar ya faɗa a ɗan harziƙe.
To ni ma ban sani ba dai, cewar Ibrahim. Kana da matsala kai. Bayan wasu 'yan mintuna Sarat ta tana ta faman washe haƙora. Sorry, na ɓata muku lokaci, kayan ne suna da yawa. Da na ji maganar Zahra na zo da 'yan kaɗan. Da na ji maganar Zahra na zo da 'yan kaɗan. Zahra ba ta yi magana ba, ba ta san dalili ba, amma tana ji a jikinta akwai abin da ya faru tsakanin Sarat da Mr. Ammar. Ba ta gaskata hakan ba sai da suna kan hanya Sarat ke ce mata, kina shanawarki da yayan boss, ni ma wannan karan lokacin shanawa ta ne. Me kike nufi da hakan? A'a, komai zan yi kamar ke, ni ma sirri ne. No. Bayan duk maganar da suka yi jiya, Mr. Ammar ba zai fara wata alaƙa da Sarat ba, hakan bai da wata ma'ana. Ta tabbatar Sarat ta faɗa mata hakan ne domin ta yi magana. Tana fata a ce hakan ne. Ta gaskata hakan da kyau. Bayan wasu kwanaki da dawowarsu, ta fara lura da wasu abubuwa tsakanin Sarat da ogansu. A duk lokacin da suka haɗu tana ganin yadda suke kallon juna. A ranta ta ce, wannan shi ne yake kira da faɗa a kan masoyiyarsa. Dole ta yi wani abu kafin a yi nisa. Duk wannan ta dalilin ta ne. Za ta taimaka masa ganin ya dawo kan hanyar daidai. Haka Sarat ya kamata ta fahimci Mr. Ammar yana cikin baƙin cikin rabuwa da masoyiyarsa ne, shi yasa yake kula ta ba wai don yana son sa ba. A yayin da Zahra ke ƙoƙarin shawo kan Sarat amma ta ƙi saurare ta, a ranar bayan ta dawo gida daga aiki wajen 6 na yamma, cike da mamaki, wa za ta tarar in ba Kamal ba zaune a falonsu. Daga gefensa kuma ga aljana Amriya.